Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Wata rana suna zaune da Hajiya Khalisat suna fira, amma mafi yawan firar tasu sai dai shi ya ce mata e ko kuma ya ce mata a'a. Ta kalle shi tare da faɗin, "Habibi, har yanzu baka cire damuwa daga cikin ranka ba, ya kamata a ce kawo yanzu ka sami natsuwa." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Hajiya Saratu ta ce masa, wanda ya mutu ya riga ya mutu, sai dai mu yi masa addu'a. Amma damuwar taka na iya haifar mana da wata damuwa. Ajiyar zuciya ya tare da faɗin, "Habibti, ba za ki iya gane abin da yake damuna ba. Ni kaɗai na san abin da yake damuna game da mutuwar Alhaji Habib. Har yanzu rasuwar Alhaji Habib na nan tsaye a cikin zuciyata, domin na tabbatar da cewa Alhaji Habib ba shine wanda ya kashe Alhaji Abdulrahman ba, amma babu yanda ya iya, akan dole aka tilasta masa ya amsa kisan kan, kuma gashi ya amsa a idon jama'a. A idon duniya kowa ya shaida. Ke kin san irin zagin cin mutuncin da al'umma suke yi masa bayan ɓullar wannan al'amari? Iyalansa sun zama abin kyamata, ba su da gurin zuwa, duk inda suka je sai dai a fara yi masa habaici. Kaice duniya, kaico, wai yau babu Alhaji Abdulrahman kuma babu Alhaji Habibu. Abin da muka aikata na zunubi da dana sani gashi yana nan tare da mu. Ga duniya, ga abin more rayuwa, amma babu kwanciyar hankali. Yanzu me amfanin ci gaba da rayuwata? Ina ma a ce na amince da abin da ake zargina, da tuni ma an yanke min hukunci daidai da abin da na aikata. Karci duniya, babu amfani ci gaba da rayuwata. Son zuciya ne ya ja ni na zaɓi in ji kunyar lahira a kan ta duniya. Ya ƙarasa maganar yana goge hawayen da yake kwaranya akan fuskarsa. Hajiya Kalisa ce ta kalle shi cikin tausayawa, ta kwantar da Asila gefe, ta taso ya zuwa kusa da shi tare da faɗin, "Dadin Asila, don Allah idan kana maganar nan ka daina zancen mutuwa. Idan kana yi jikina mutuwa yake yi, sai in ji jikina ya yi sanyi. Ni kaina na gagara natsuwa akan zaɓin da muka zaɓar wa kanmu. Ni kaina idan na zauna suna riƙa jin babu daɗi a zuciyata. Amma ba zan iya jurewa rashin ka ba. Ka san yadda nake ƙaunar ka, kar ka manta ƙaunar ka a cikin jinin jikina take. Gani nake yi ba zan taɓa iya ci gaba da rayuwa babu kai ba. Amma tabbas na sani abin da muka aikata ba mu aikata daidai ba." Ita ɗin ma ci gaba ta da goge hawayen idanunta, tana jin zuciyarta tana ƙara yi mata babu daɗi, tana ƙara dagule mata. Bani da mafita Habibti, bani da zaɓi da ya rage min a karan kaina. Ina jin kunyar in sanar da ke wasu sirrika na da ke kanki baki sani ba. Akwai wasu ɓoyayyun sirrika na da ke kanki baki san da su ba, amma ba ni da zaɓi da ya wuce in fito in bayyana miki su ko don samun sauƙi a gare ni. Dole ne na furta su ko don na samu kwanciyar hankali. Khalisat, Alhaji Kabir ya kira sunanta cikin wata iriyar murya da har sai da ita kanta ta juyo ta kalle shi. Sakin bakinta ta yi tana kallon shi, domin ita da kanta in har bata manta ba, ta san cewa sun kwashe shekara da shekaru bai ambaci sunanta kai tsaye kamar haka ba. Murya na rawa da ƙyar ta ɗaga labban bakinta sannan ta ce mishi, "Lallai na tabbatar da cewa yau akwai wani muhimmin al'amari tare da kai, Dadin Asila, amma tsakanina da kai har akwai wani muhimmin al'amari wanda za ka ɓoye min a iya zaman rayuwar da muka da kai wanda ban san shi ba? Me yasa? Me yasa za ka yi min haka? Me yasa za ka yi min haka? Me yasa za ka ɓoye min? Idan har ka san cewa duk daren daɗewa dole ne na san shi. Idan ka san cewa duk daren daɗewa dole ne na san da faruwarsa, to bai kamata ka ɓoye min ba. Ni a yanzu ka bar shi kawai. Ni a yanzu ka bar shi kawai, bana buƙatar jin komai daga gare ka, domin ina tunanin rashin jinsa ya fi zama alkhairi a gare ni, tunda tun farko baka shaida min ba, baka gaya min abin da yake faruwa tun da farko ba. Ta ƙarasa maganar hawaye bibi na zuba daga cikin idanunta. Ranar zafi inuwa ƙuna. Alhaji Kabir kansa ne ya kulle, ya san cewa tabbas bai kyauta mata ba, domin ya san idan da ita ce ba za ta ɓoye masa ba, za ta shaida masa halin da take ciki. Kansa ya girgiza yana jin wani irin ɗaci a cikin zuciyarsa, sannan ya kalle ta cikin sigar rarrashi ya fara magana. "Habibti, ban yi tsammanin haka daga gare ki ba, domin a halin da nake ciki ina buƙatar lallashi daga gurinki. Ban taɓa ɓoye miki wani abu haka kawai ba sai don gudun ɓacin ranki. Ban ɓoye miki wannan al'amari haka kawai don wata manufata ta daban ba, a'a, sai don kawai samun kwanciyar hankalin mu baki ɗaya. Amma sun tilasta min akan cewa sai na bayyana wa al'umma abin da na aikata, Khalisat.
Ina gudun abin da zai faru bayan na bayyana wa duniya abin da na aikata. Na tabbata tsinuwar mutane da Allah wadai ma sun ishe ni tare da ni da ahalina. Na tabbata mutane za su yi tsinuwa a gare ni da ni da zuri'ata. Me mafita a gare ni yanzu? Gaba ɗaya na tsana rayuwata. Ya ƙarasa maganar cikin wata iriyar murya da dukkanin mai saurare sai ya fahimci tashin hankalin da mai furta ta yake ciki. A nazarce ta kalle shi tare da tambayar shi, su waye suka umarce ka da ka bayyana wa duniya laifin da ka aikata? A ɗan dabirce ya ce mata fatalwar su Inna Larai da kuma su Manirat. Zaro idanu ta yi tana kallonsa cike da mamaki. A ɗan tsorace ta ce masa, "Dadan Asela, Inna Lare kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai dama bayan kwanaki da ka ce min ka gansu, har yanzu baka daina ganin su ba?" Gyaɗa kai yayi tare da faɗin, "Har yanzu ban daina ganin su ba wallahi." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Dadan Asila, mu ci gaba da addu'a, insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Amma me zai hana mu je mu samu koda alaramma ne? Mu sa shi ya mana addu'a, mu bashi abin sadaka shi da ɗalibansa. Mu sanar da shi kawai ya mana addu'a kan Ubangiji Allah ya ƙara kiyayewa." Cikin yarda da maganar ta gyaɗa mata kai, amma har zuwa wannan lokaci jikinsa a sanye yake. Asila ce ta tashi ta fara kuka. Hajiya Kalisa ta ɗauko ta ta bata madara, domin tun lokacin da ta yi mata wannan cizon, tun a lokacin Hajiya Kalisa ta ci gaba da bata madara har ma ya zama ta riga ta saba. Hakan ne yasa Hajiya Kalisa ta cire ta daga nono baki ɗaya domin gudun kar ta ƙara cizon ta a gaba. Kamar yadda Hajiya Kalisa ta bada shawara, hakan kuwa aka yi. Ya dinga bin malamai da masallatai yana raba kuɗi akan Ubangiji Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi ya kuma kiyaye shi daga abin ƙi. Tun lokacin da fatalwa ta yi wa Alhaji Kabir kashedi a gidan yari, tun daga wannan lokaci bai ƙara ganin wani daga cikinsu ba ko da a mafarki. Hakan ne yasa bayan wani lokaci ya saki jikinsa ya ci gaba da harkokinsa na yau da kullum. Haka ita ma Inna Furera a ɓangarenta ba ta ƙara ji ko ganin wani abu ya sake faruwa ba. Hakan ne yasa kowa ya saki jikinsa suka ci gaba da harkokinsu, babu shakku, babu wani tsoro a cikin zuciyarsu.
Mulkin dire mulkin sura zancen gane mana daɗi.
Bayan shekara 5 abubuwa da yawa da dama sun faru, kwanaki sun shuɗe. Asela ce ta biyo wani yaro da bai wuce shekara 2 ba yana gudu. Da sauri ya faɗa jikin mahaifiyar tasu ya fara magana cikin gwaranci tare da faɗin, "Momi, Tanta Asela ce ta ƙwace min takulet ɗina." Hajiya Kalisa ta kalli Asela tare da faɗin, "Ke wai me yasa Asela baki da girma ne sai na jikinki? Me yasa zaki ƙwace wa Asim cakulet ɗinsa?" Dariya Asela ta tare da faɗin, "Momi, wallahi ta wace, tasa tana cikin basket ɗinsa." Tana ƙarasa faɗa ta ɗauko bol ɗin Asim tana wullawa tare da cafewa har bol ɗin ta je ta faɗa jikin madubi da yake jikin bangon falon a rataye. Take kuwa madubin ya faɗo ya fashe, wani yanki na madubin ne ya tsalle ya yanki gefen kan Asim da yake tsaye a jikin kujera. Cikin tsananin matsanancin tashin hankali, Asim ya fashe da wani irin kuka mai tsima zuciya. Take da sauri Hajiya Kalisa ta miƙe tsaye tare da kife Asila da mari tana faɗin, "Wai ke me yasa ba kya ji ne ko kaɗan ba kya jin magana? Kin fi so na riƙa yawan dukan ki ko? To idan kina yi min ɓarnar da gangan sai na yanke miki wannan kunnen naki." Hajiya Kalisa ta ƙarasa maganar gami da murɗewa Asila kunne. Asila tunda ta sunkuyar da kanta bata ɗago da kanta ba har zuwa lokacin da mahaifiyar tata ta gama yi mata faɗa, ta kuma juya gurin Asim ɗin domin ba shi taimakon gaggawa. Kalbar da take kan Asila guda takwas ce ta fara warwarewa, kasancewarta mai yalwar gashi kamar 'yar buzaye yasa ba ta son kitso ko kaɗan.
In kin faɗa sai na ji abun raina ya nema da daɗi. Kullum kalaman soyayya raina ya nema da daɗi.
Shi yasa ma kusan ko da yaushe kanta daga dai ai mata kalba sai kalba sai kuma ɗan gyaran gashi wanda ba za a rasa ba irin na mata. Kowane silin gashi da yake kan Asila warwarewa yake yi cikin sassarfa. Kafin mai wannan cikin ƙanƙanin lokaci kowane gashi na kanta ya gama warwarewa. Kamar ana cakuɗa gashin kan nata, haka gashin kanta ya dinga juyawa tana daga tsaye. Kafin mai wannan sai ga wani baƙin jini ya ɗigo daga cikin hancinta, sai kuma wani ɗan ɗishinsa kaɗan daga cikin kunnenta. Ƙwayar idanunta ce ta rikide zuwa fari fat, babu baƙi ko ƙwaya ɗaya a cikin idanun nata. Nan da nan gashin kanta ya zubo ya zuwa fuskarta inda ya rufe fuskarta ta baki ɗaya. Gaba ɗaya dukkanin abin da yake faruwa sam Hajiya Khalisat bata sani ba. Tana can ta ɗauko ɗan ƙaramin akwatu tana gyara wa Kasim gefen kansa inda jinin yake fita. Tana gyara masa shi kuma yana kuka. Bayan ta gama gyara masa kuma ta lallashe shi. Bayan ya shiru ta ɗauki akwatin da niyyar ta mayar da ita inda ta ɗauko. A nan ne fa ta ci karo da Asela a tsaye. Zaro idanu waje ta yi tare da faɗin, "Asela, me yake faruwa? Ke kuma me ya same ki? Lafiyar ki kuwa?" Hannunta guda Asela ta sanya ta janye gashin kan nata da ya rufe mata fuska. Ta ɗago idanun nata tana yi wa mahaifiyar ta wani irin mugun kallo.
Ba Hajiya Khalisat ba, hatta Asim mai shekara 2 sai da ya tsorata da ganin halin da 'yar uwar tasa take ciki. Sakin gashin kan nata ta yi, sannan kuma nan take wannan jinin da yake cikin hancin ta ya fara ɗiga akan dandamalin tsakar ɗakin. Ta fara magana nan take cikin wata iriyar kakkausar murya. Wannan shine sasanci, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Adadin kwanakin da muka ɗauka sun riga sun ƙare. Daga yanzu babu wani mai iya dakatar da ruhin fansa. A da mun ba ku dama mun janye jikinmu, amma tabbas hukunci dole ne ya wanzu a gare ki da duk wani wanda ruhin fansa ke bibiya. Tana gama faɗin kalaman nata ta tofar da yawu, wani baƙin jini ne ya dira a madadin yawun da ta tofar. Ta fara faɗin wasu kalamai ƙasa-ƙasa. Tana faɗin kalaman ne cikin wani irin yare, kuma babu wanda ya isa ya ji abin da take furtawa. Cikin kakari ta sanya hannun nata guda biyu tare da riƙe wuyanta, idanuwanta na ƙara fitowa waje. Nan take ba da wani ɓata lokaci ba Hajiya Kalisa ta fita daga cikin hayyacinta.
Soyayya raina ya mani daɗi, mai kyan jiri, mai kyan sura, mai kwalliya da agogo.
To jama'a, duka-duka kuma a nan zamu
Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.